Na mine ne? Ni yanzu hakan nan ga nan zan kama hanya zan tafi. Zan je zan nema wa Yarima ɗan sarki magani, kuma in Allah da magani ya zai ci.
Allah ya bashi lafiya. Addu'ar da za mu yi ta yi kenan.
Duk mutumin da ya zo kan Yarima ya yi iya ƙoƙarinsa ya gaza, to shi ma ya gaza.
Hattara gwani.
To bari in gaya maka, idan da kana da yadda za ka yi ka warkar da Yarima ɗan sarki ya warke ya tashi, in ka gwada bai tashi ba, wani wallahi kai ma ba za ka tashi ba.
Babu maganin da Yarima zai sha ya samu lafiya, Allah ya taimake ka, sai dai ruwan makara.
Babu fa wani ɗan banza da zai sa 'yarsa ta tafi dajin nan saboda wai Yarima.
Me yake damun ka na ga kana ta
Haba inna, saboda Allah an kyauta mun kenan. A ce duk garin nan maza da mata a tara mutane a je a nemo Yarima magani a rasa mai zuwa, sai wata uwa ni saboda an raina ta sai ta wani kama a ce ita za ta tafi.
To kai me ya damuwa ka a ciki? Ta tafi mana.
Dan adam fa daraja ne da shi.
Yanzu ne ka san tana da daraja? Ka manta lokacin da take jinjinniya? Ka ce za ka kashe ta, Allah bai kashe ta ba? Ka manta?
Abin da ya riga ya wuce ya wuce inna.
Me kake son mata?
Ki ce ta je lafiya ta dawo lafiya.
To, ya Allah, ina roƙonka kada Allah ya dawo min da uwani gidan nan. Allah ya sa daga inda ta je ma neman maganin nan, daga can ta kuma yin can, ba ruwana ni bai dame ni ba.
Wani. Ke ce uwani?
Eh, ni ce.
Ki nutsu, ki nutsu. Ba za ki samu wani firgici a tare da ni ba in Allah ya yarda. Kallon ni. Ke ce kika ce za ki iya zuwa rumfakar?
Eh malam, in Allah ya yarda.
Kin tabbatar za ki iya zuwa rumfakara?
Eh.
To ni a matsayina na malami, ina mai son mutumin da zai zama ya taimaki ɗan uwansa ya fidda shi daga cikin wani bala'i da ya shiga. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallahu fi amnil abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana nan akan taimakon bawa, matsawar bawan nan zai taimaki ɗan uwansa. Tunda kin ce zaki iya, zan baki wani guziri da zaki tafi da shi. Zan baki addu'o'i da zaki riƙe saboda firgicin da zaki haɗu da shi. Inda duk kika je kika yi addu'a, in Allah ya da baki ga wata damuwa ba. Sannan kuma a matsayinki na ƴa mace, kina yawo a daji, kuma dajin nan inda zaki tafi ba lalle ne ki samu ruwa ba. Sannan kuma ga sallah tana kanki, farali ne bata faɗi ba. To tunda ba za ki samu ruwa ba, ga ƙasa ta ishe ki ruwa, sai ki riƙa yin taimama. Zan baki addu'o'in da zaki, sannan kuma zan koya miki da zaki riƙa yin taimama. Lokacin sallah sai ki taimama, sai ki sallar ki.
To malam, na gode.
Akwai Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Wani ana can kuda wajen kwaɗayi aka mutu. Dariyar ki son rai.
Ana can ana biyu biyu. Ba aure Yarima kuma za ta rasa ranta.
Me? Me? Me da jikin daina daka kina kallon mu? Idariya ki uwa. Idariya ki asu. Idariya daɗi daɗi. Daɗi ƴan mata, ƴan mata, ƴan mata na.
Ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
Allah ya taimake ki. Tuba nake. Yadda aka yi na naci sai mun gana da kani sai ke. Dalilin hakan ko saboda na fuskanci gidan nan akwai makirce-makirce, Allah ya taimake ki. Akwai asirance-asirance a gidan nan da kulumboto. Sai na nazarin cewa babu wanda ya cancanta yi magana da shi akan rashin lafiyar Yarima, Allah ya taimake ki, sai dai ke. Saboda haka ne na nemi mu keɓe. Tuba nake. Akwai ruwa da yarinya ta je ta ɗebo a rumfar kara wanda aka zuba shi a cikin butta, Allah ya taimake ki. Sannan kuma akwai ruwan da yake cikin ƙoƙo. Wanda yake cikin ƙoƙon shi za a ɗebo a yarfa masa sau biyu. Amma a tabbatar duk lokacin da za a yarfa masa an yi bismillah. Sannan sai a ɗauko wanda yake cikin butta sai a bashi ya yi makwarwa guda biyu. Sannan sai a rufe shi da mayafi zuwa 'yan wasu sa'o'i, sai a sake bashi wannan ruwan na cikin butta sai ya makwarwa ɗaya. To idan ya yi, idan Allah ya yarda, da yake abin na Allah ne, Allah ya taimake ki, insha Allah zai dawo hayyacinsa. Abin na Allah ne. To sannan in ya dawo hayyacinsa sai a samu yafi sai a rufe shi. Allah ya taimake ki.
To, Malam, mun ji daɗi da irin wannan bayanan da ka zo da su, kuma mun gode, Allah saka da alheri.
Ya Allah, na roƙe ka. Allah ka dawo min da uwani gida lafiya. Allah ka tsare ta daga hanyar tafiyarta har ta dawowarta. Allah Ubangiji ka nuna min ranar da za mu fita daga cikin wannan damuwa. Allah ka amshi addu'ata.
Jakadiya, na ga kamar ranki a ɓace, me ya faru, lafiya?
Ka je ka nemo min waziri.
To ba wani abu.
Shamaki, watan jikin mai martaba fa yayi tsanani. Dan in ka duba yanayin yadda yake numfasawa, ka san mai martaba yana jin jiki.
Ai wannan karan jikin mai martaba bai taɓa yin irin wannan ba. Wannan karan mai martaba yana jin jiki, idan ka kalle shi ko amsa gaisuwa ba ya yi.
To, Ubangiji Allah ya tashi kafaɗarsa.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Allah ya taimake ka. Na gaba. Bawan Allah nan. Ko motsi na gaba ya.
Kaga ko ba haka ne, bari in bincika mu gani.
Martaba. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shamaki, ka yi a hankali.
Ba kai ba ne, ba kai kashe shi ba. Allah ne ya kashe abin sa ya cika. Ba kai ba ne, ba kai ba ne. Allah ne ya kashe kayansa da kansa.
Sai wani ya tafi. Ba kai ba ne, Allah ne.
Ba ruwanka. Allah ne ya kashe abinsa. Ba kai ba ne, Allah ne, ba kai ba ne, Allah ne ya kashe abinsa. Ba kai ba ne, Allah ne ya kashe abinsa. Ba kai ba ne.
Kai ba ne.
Yanzu abin da za a yi.
Allah ya taimaki
Ya kamata a gaggauta a sanarwar cikin gida yanzu.
Za a yi hikima da za su gani inda za a gane ba kai ba ne, Allah ya kashe abinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarki babu. Sarki lokaci yayi.
Allah ya ji kanka mai martaba.
Lafiya?
Allah ya ji kanka mai martaba.
Me ya faru?
Allah ya ji kanka mai martaba. Allah ya ji kanka mai martaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah, dan annabi.
Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kai shamaki, shamaki saurara.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ranke daɗe. Dan Allah dan annabi ba kuka za ku yi masa ba.
Bango ya faɗi, bango ya faɗi.
Addu'a yake nema, addu'a yake nema.
Bango ya faɗi, bango ya faɗi.
Allah ya taimake ki, addu'a za a yi ba kuka za a yi ba.
Allah ya taimake ka ko lahira.
Shi lokacin sa yayi, lokacin kuma wani ne.
Allah ya taimake ka ko lahira.
Allah shi rufa ma asiri, ni ina da shawara, Allah ya taimake ka. Yarinyar nan ta tafi neman maganin nan, Allah ya taimake ka. Ko da yarinyar nan ta je ta dawo, Yarima ba zai aure ta ba, ba kuma lalle ba ne. Dan haka ne abin da ke gani kawai. A naɗa ka ka zama sarki a garin nan ya fi sauƙi fakat.
Haka ne.
To wai shin ka manta cewa dajin ƙagai kukanka ta tafi? Ni fa ina tunanin wani naman jejin nan ya cinye yarinyar nan tuni ta mutu.
Haka.
Na fuskanci a garin nan so ake mu zauna babu tsaro.
A ina ba zai yi ba.
Saboda haka ina tunanin mu yi naɗi kawai.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Haka ne ni ma nake gani. Ga abu ya tabbata, to me muke jira? Ya gani kawai mu fara ihu, mu fara tambari, waziri hakan kujerarsa tun da man ga daɗi ba alfarma ba ce.
Allah shi rufa ma asiri.
To shikenan. Tun na ji shawarar ku. Amma ya kamata ku san cewa wannan masarauta ba a naɗa mutum sai yana da aure. Kuma kun san Yarima ba aure ne da shi ba.
Haka ne, hakan Allah maka albarka.
Gashi kuma ba shi da lafiya. Da haka abin da nake so da Allah da Annabi shine a bari wannan yarinya ta dawo. Nan da rana ita yau idan Allah ya kai mu. Idan ta dawo da fa ni'ima, in ma bata dawo ba a ba mu wannan sati guda sai mu naɗa waziri.
Kai ne da sati guda?
Yanzu sarkin dogarai, masarautar ta Muhammadiyya irin wannan mai adalci, masarautar da ake son ta, sai a bata sati guda babu mulki, babu shugabanci, babu shari'a. A bar sati guda, me za ka je ka ce da Allah?
Ya kamata ku san wannan. Kun yi magana adalci, kuma wannan ina ganin shine adalci da ya kamata.
Sarkin dogarai, sarkin sai idan ka cikin na waziri shi ne zama sarkin.
Ni ban yarda da wannan maganar ba. Kaga sarkin dogarai, tashi ka ba mu guri za mu yi magana.
Na'am. To wannan kuwa. Eh, amma dai a sake tunani.
Tashi ka je ko?
Ba komai.
Za mu kira.
Ta ma gama yiwa.
Allah shi taimake ka, kai ma jika dan baban gudu. Jika kai ma, jika. Jika kai ma. Allah ya taimake ka.
Wai shin sarkin dogarai.
Dakata, dakata kai ma jika. Allah ya ba mu gudu.
Allah ya da sarki. Allah ya taimaki sarki. Allah ya da sarki.
Nakan ji daɗin wannan karin.
Eh.
Wai sarkin dogarai me yake nufi da mu?
Ban yarda da imaninsu ba ne gaba ɗaya.
Wannan na gudu.
Kuma ƙarya yake yi. Bari in gani. Na ga mutumin da zai ce sai an kai sati za a naɗa ka wannan kujerar.
Shamaki.
Ai tun da ka ji sarkin dogarai ya faɗi wannan magana, akwai wani abu a ƙasa. To abun a ƙasan za mu shi.
Shamaki. Shamaki.
Allah ya taimake ka.
Abin da nake so da kai. Da ɗan gari akan ci gari. Mu yi amfani da maganar sarkin dogarai. Yarima ba zai dawo ba. Yarima ya kwanta kenan ba zai tashi ba. Kuma wannan yarinya da kake gani na yi mafarki naman da ya cinye ta.
Allah ya taimake ka.
Mu yi haƙuri satin ya zo rana ita yau. A ranar nan za mu kulla masa makirci mu sa a kulle masa kai.
Allah ya taimake ka. Ka yi haƙuri akan abin da zai zo ita
Na gama faɗin abin da zan faɗa mu jinkirta hau satin. A wannan satin kuma zan kulle masa kai.
Shin kana jin ba ni ne sarkin garin nan ba? Allah ya taimake ka, kai ne sarkin garin nan. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka.
Ran boka ya daɗe. Aljanu su taimaki boka. Waziri ya turo ni, ya ce na gaya maka. Dukkan bukatu sun riga sun biya. Domin sarki ya mutu. Yanzu Yarima ne kaɗai a gabansa. Yarima ne kaɗai a gabansa, shi ake saurara. Ran boka ya daɗe, shi ma ya bi mai martaba.
An gama. Shi Yarima za a tafi. Shi Yarima an tafi. A gaya waziri. Buƙata ta ta biya. Buƙata za ta biya.
Godiya yake.
Buƙata ta biya, an gama.
Godiya yake. Boka yi.
Aje.
Ranka an gama. Aljanu su taimake ka. Na baka kalau boka.
Maji daɗi.
Allah shi taimake ka.
Maji daɗi, an san da cewa jibi ne za a bikin naɗa ni ko?
Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka. An kai.
Ina fatan da duk wasu sarakuna da suke kusa da mu karkatar ɗinsu an sanar da su.
Sanar da su. Sarkin Cakai, sarkin Bubuɗa, sarkin Kofatau, duka da dogon sarki mai zamani. Ranka daɗe ya ce ai dole ƙafarsa, ƙafar iyalinsa da duk bayansa zai haɗu ta.
Wannan abin ya yi daɗi.
Ranka daɗe.
Wannan shi yasa nake so ka zauna kusa da ni, maji daɗi.
Da shi za a zuwa nan. Tari, tari, din, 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 din. Insha Allah. Jibi yanzu. Ranka daɗe.
Ai jibi yanzu fada ta cika tab. Maji daɗi.
Allah shi.
Yanzu abin da nake so da kai, maji daɗi.
Allah shi.
Tun da jibi za a yi naɗin nan, ka shiga gari ka nema min saffan mata wanda za zama ƙwarƙwaro na.
Allah shi. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka.
Maji daɗi.
Allah shi taimake ka.
A je duk inda aka san ana sai da tufa a garin nan su ba da haraji na tufa.
Allah shi taimake ka.
Dukkan wani mai lemo da ayaba ya kawo a kawo mu.
Allahu akbar.
Jibi ne fa za a abin nan.
Ranar farin ciki. Ai aljanu ma ranka ya daɗe. Ina ga sai sun halarci a
Maji daɗi.
Aljanu ma sai sun haɗa wannan abu.
Ina mu ina aljanu.
Allah ya taimake ka, Allah ya yi ka sarki. Tun da ka ɗigo duniya, Allah ya taimake ka. Allah ya naɗa ma rawani.
Maji daɗi.
Allah, Allah, ina mun tuba Allah. In wani laifi muka ma, ya Allah, Allah ka gafarta mana. Allah ka tashi ka faɗa Yarima, Allah ka ba Yarima lafiya. Don darajar la ilaha illallah.
Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki. Na ga kamar kina cikin damuwa. Kar wani ciwo ya je ya shige ki. Allah zai ba Yarima lafiya.
Jakadiya, dole ne in shiga damuwa. Ɗan da na haifa a cikina, a ce iya wannan hali. Iya kwance bai san wanda yake kansa ba. Ya ba zan damu ba. Zaman da na yi a nan, ina roƙon Allah ne Allah ya ba shi lafiya. Ko aibu ne?
A'a. Allah zai amsa.
Jakadiya, ba za ki gane ba. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah.
Muna jin kamalan gwani.
Allah ya taimake ka. Yarinyar nan ta je rumfar kara ta ebo maganin nan, kuma.
Ta dawo lafiya lau, ba abin da ya same ta.
Ya?
Galadima, wai shin Malam Gwani ya san maganar da yake? Yanzu a ce wannan yarinya ta shiga dajin Rumfar Kara, ta ɗebo ruwa, a ce ta dawo?
Zai wuya dai kam. Dai wuya.
Kai da sake.
Allah ya taimake ka. Ai kuwa ta shiga ta ibo kuma ta dawo lafiya kalau.
Ya? Tsakaninka da Allah. Waziri, ni ina ga tunda Malam Gwani ya nace akan haka ya kafi. To a je a bawa Yarima wannan ruwa. Idan Yarima ya sha ya tashi, sai a yi biki a naɗa shi sarauta. Idan Yarima bai tashi ba, sai a yi biki a ragudun a naɗa ka sarauta, ka zama sarkin garin nan.
Malam Gwani.
Malam Gwani, idan har muka ba Yarima ruwa bai tashi ba, to fa muna mai tabbatar maka za ka ɗanɗana azabar mu.
Allah ya taimake ka Galadima. Wahala a wajen ɗan da ya zo duniya hutu ce.
Malam Gwani, ina so ka sani, yanzu za mu ba da umarnin a je a bashi wannan ruwan, amma ka sani idan fa Yarima bai tashi ba, to kai ma ba za ka tashi ba. Saboda haka nake baka shawara ka tattara ina ka ina ka bar garin nan, ni kuma zan baka dukiya mai ɗimbin yawa.
Shi ya fi sauƙi.
Allah ya taimake ka, tunda na shigo garin nan na gaya maka, ni ba na tsoron mutuwa.
Ya?
Kuma idan arziki ne, tsoron Allah na ya ishe.
Kai ɗin kuma. To muka haɗa ka da wahala ba. Ai akwai wahala da baka tsoron mutuwa.
Yanzu abin da za a yi, sarkin dogarai, ku je da malam a tabbatar da an baya Yarima ruwan nan.
Nan kai.
Ko?
Gama.
Eh, a je da malam.
Kai tashi mu je.
Yawa.
Eh, ta.
Boka, boka Bulungudu, boka Ladidi, Ladidi ta sun kora min ita Ladidi. Boka, boka Bulungudu, boka. A'a, au, boka, boka. Na shiga uku. Ashe dama boka na mutuwa? Yanzu kenan na yi asara? Duk kuɗina da na dinga tura maka boka, duk ka mutu a banza. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To tun da boka ya mutu, sai in shafa wa kaina ruwa.
Ta fara dai boka. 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 Boka.